Gidauniyar Create the Nation People Development Association ta gabatar da taronta a makon da ya gabata. Gidauniyar ta gabatar da taronta a makon da ya gabata a Scorpion Arena. Taron ya samu halartar manya-manyan ƙungiyar da kuma membobi da kuma uwaye na ƙungiyar da mutane da dama. A lokacin da yake bayani, shugaban ƙungiyar Umar S. Lau ya ce ita wannan ƙungiya ta haɗa Muslim da Christian.
Albarka Create the Nation People Development Association to ta zo mu da ayyuka da dama, wanda ita wannan ƙungiya ta mu ba tana amfani bane a ce kan Muslim kaɗan, Muslim and Christians ne, saboda ƙungiya ce wannan ta ceton kai da kai ta 'yan uwa Muslim and Christians gabaki ɗaya, wadda hanya a buɗe take a wannan ƙungiya tamu, wadda Muslim and Christians za su shiga kuma za su ba da gudunmuwarsu bisa kan 'yan uwanmu waɗanda suke buƙatar taimako.
Sannan kuma ya ce ita wannan ƙungiya ce ta taimakon kai da kai.
Kan 'yan uwanmu yara waɗanda suke karatu da ke zama ƙasa sun samu waje bencinan su suna zama domin su samu isasshen kwanciyar hankalin da za su ɗauki wannan ilimi da ake basu. Na biyu kuma, mukan so wannan ƙungiya mai tamu mai albarka Create the Nation People Development Association za ta ba da gudunmuwa a kan wajen marayu. Na uku kuma, wannan ƙungiya tamu za ta yi ƙoƙari ta yi zuwa asibitoci, tana ziyarar marasa lafiya, tana ba da gudunmuwata, wala kuɗi ne wala abinci. Hanya a buɗe take ga dukkan wanda zai ji yana buƙata ya shigo cikin wannan ƙungiya da ya ba da gudunmuwar shi. So muna iya ansa shi da hannu biyu domin mu ga mun isar da wannan sako namu. Sannan wannan ƙungiya kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kan tafiya kan wajen gyara unguwanni haka, a part of gada ne, gadoji haka waɗanda ake tsallakawa domin a ga ta tsallakar da kai daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa.
Daga nan sai aka ba da takardun appointment letter ga ainihin su shugabanni na ƙungiya, kama daga chairman na ƙungiya, PRO, sakatare da sauran mukamai aka ba da su. An kuma ba da ainihin takardar ainihin shi uban ƙungiya, wato patron na ƙungiya, Alhaji Abubakar Marwana Talba, PRO na Kasarautar Jihar Katsina, wanda yana daga cikin iyayen ƙungiya, wanda ya samu rakiyar abokinsa Muhammadu Bello Mamman D, ya yi ja hankalin shugabannin ƙungiya kan shugabancin da aka ba su.
Shi in aka ce an baka mukami, an baka wani nauyi, to ka ansa tsakaninka da Allah, kuma ka yi abin da aka saka tsakaninka da Allah, kuma ka riƙe tsakaninka da Allah. Saboda da zarar kun riƙe, bai ya dama a ce ita ƙungiya kowa ya samu mukami, ba a taɓa ƙungiya ba duk duniya.